أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun ce za mu riƙa ɗan wani tattaunawa akan abin da ya shafi kiwon lafiya a lokaci bayan lokaci, duk da dai kusan ban gama tunani akan abin ba sosai gaskiya, amma dai za mu fara a yau domin ya zama mun karya ƙwarin al'amarin. Shi maganan kiwon lafiya magana ne da ya kamata kusan kowa in ana yin shi ya tsaya ya natsu a kan shi, musamman ganin yanda mutane da yawa suna maganganu akan abun, da wanda yake da tabbaci da wanda bai da tabbaci, da wanda shiririta ne da wanda kuma ainihin magana ce ta zahiri. Duk da haka irin wannan tattaunawan ba wai yana nufin akwai ya kore zuwa cibiyoyin kiwon lafiya kai tsaye ba, bai kuma maida kai wai wani jami'in kiwon lafiya. Kawai tattaunawa ne na wayar da kai, ba wai daga wannan shikenan to nima na zama zan iya ba da kaza, zan iya yin kaza ba. Kawai dai zai zamana mutum kanshi ya waye da yanda al'amura suke, shi ne yawanci maƙasudin abun nan ɗin, ta yanda mutum zai iya gane abu kaza domin ya nema kiwon lafiyan shi ko ya kula da lafiyan shi akan al'amura. Wannan kusan shi ne maƙasudin irin wannan tattaunawa ɗin, ba wai kaman wani aji ne a ce to nima in aka gama wannan zaman ƙila sau 5 ko sau 10 ko sau ma nawa ne dai za a yi, to shikenan nima na zama gwani akan abu kaza. Wannan kusan ba zai maida mutum haka ba, amma dai yana da matuƙar muhimmanci mutum ya samu, insha Allahu zai iya ɗan samun wani abu da zai iya samu da izinin Allah. Akwai abin da ake ce ma lafiya, akwai kuma abin da ake ce ma ciwo, duk mun san da waɗannan ko? Idan aka ce ciwo, yawanci wani abu ne ya tafi ba daidai ba. Misali, akwai yanayi yanda aka saba mutum ya ci abinci, akwai yanayi yanda aka saba mutum ya yi aiki, akwai yanayi yanda aka saba mutum ya je banɗaki, akwai yanayi yanda aka saba mutum ya yi bacci, ko wasu abubuwa dai makamancin haka. Akwai yanayi yanda aka saba yanayin jikinka in ka taɓa shi ka ji yanda yake, ko akwai yanayi yanda aka saba ga launin jiki, ko akwai yanayin da aka saba ga inda gashi ke fitowa a jikin maza, ko ga inda gashi ke fitowa a jikin mata, ga lokacin da mutum ya kamata a ce misali gemu ya fito mashi ko makamancin haka. To abin da ya saɓa ma irin wannan yanayin da aka saba da shi, shi ake ce ma ciwo. Misali, yawanci an saba mutum yakan je banɗaki ne ya yi bahaya ƙila sau ɗaya a rana, ko yawanci bai wuce sau biyu, tsanani ƙila sau uku a rana. So da za a samu yanayin da ya zamana wane ko wacce za ta je ta yi bahaya sau biyar, sau shida a rana, to wannan ya saɓa ma ainihin yanayi, sai a ce wacce ko wane na ciwo, ko ba haka ba? Ko an saba ƙila yawanci akan yi bacci ne na awa 6 zuwa 8 a rana a mafi yawan lokacin mutane, ko ya haɗa da na safen da na rana gabaki ɗaya yawanci bai wuce haka. To da za a samu wani ko wata Sai su riƙa bacci da ya kai ƙila awa 12, awa 15, ko ma ya ce baccin bai ishe shi ba misali, sai a ce to wane akwai alamun rashin lafiya. Ko da za a samu wani shi kuma ba ma zai ji baccin ba gabaki ɗaya, har na tsawon ƙila baccin shi bai wuce minti 30, awa 1 ko makamancin haka ba, shi ma sai a ce bai da lafiya. So waɗannan shi ne abin da ake ce ma yawanci mutane suke ɗaukan shi a rashin lafiya, wato abin da jiki ya saba ya aiwatar da shi a bisa tsarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya da shi, idan ya saɓa ma wannan sai ka ji ana cewa to wane bai da lafiya. Ko cin abinci misali, yakan ci abinci sau biyu ne shi a rana, shi ne daidai shi, bai da ma son cin abincin gabaki ɗaya, to shi ma wannan sai a ce okay, akwai alamun ƙila rashin lafiya. Wannan kaman cuta kenan ko? Akwai kuma ita abin da ake ce ma lafiya. Yawanci abin da muka fi sani a matsayin lafiya shi ne idan ba irin waɗannan abubuwan, ko? Idan ba irin wannan abubuwan da muka faɗa a baya, sai a ce a wane ai lafiyan shi lau. Eh, haka yake, amma dai kuma a kiwon lafiya, cikakken abin da ake ce ma lafiya ba cuta ba, ba kawai rashin waɗannan abubuwan da aka ambata ba ne, ba rashin cuta ne kaɗai abin da ake ce ma lafiya ba. Za ka samu ita hukumar lafiya ta duniya, in aka ce wane na da lafiya, abin da ta fassara shi akan lafiya shi ne cikakken yanayi na gani a ido a jikin mutum, cikakken yanayi na ainihin tunanin ƙwaƙwalwan shi, da kuma cikakken yanayin hulɗa da jama'a. Ban sani ba ko kun gane. Idan aka samu cikakken yanayi a jikin ɗan adam, ga shi in ka gan shi lafiya lau, sannan kuma idan da za ka tattauna da shi ko zai riƙa magana, za ka fahimci tunanin da ƙwaƙwalwan shi take yi, shi ma lafiya lau. Sannan kuma mu'amalan shi da jama'a na yau da kullum shi ma lafiya lau, sai a ce wane na da lafiya. Amma mu yawanci abin da muka fi sabawa da shi, abin da muka fi sani shi ne abin da yake jiki ko abin da na ambata a baya. Wane yana bacci lafiya lau, wane yana cin abinci lafiya lau, hannun shi ga shi nan yatsu guda biyar ne, ƙila an fahimci wannan, ƙafan shi ga shi nan dai kamar yadda sauran mutane suke. So in muka samu irin wannan sai mu ce ainihin wane lafiyan shi lau. So amma yawanci abin da ake ce ma lafiya a gurin hukumar lafiya ta duniya shi ne a samu ainihin lafiyayyen ƙwaƙwalwa, lafiyayyen suran jiki, lafiyayyen mu'amala da mutane. Wato da za a samu wani mutum ko wata mace ta zamana ba ta iya mu'amala da mutane daidai, misali ka ce ‘ya'yanta, mijinta ko sauran mutanen gari, a mafi yawan lokaci duk wanda ya, to wannan yana da rashin lafiya amma ta wancan ɓangaren na iya mu'amala da mutane. Za ka ga wani lafiya lau a jiki, amma da ya yi magana sai ka gano ƙwaƙwalwan ƙila yanayin yanda yake magana, to shi ma duk rashin lafiya ne. Mu fahimce shi a irin haka. So su ne abin da ake ce ma lafiya, amma dai abin da kusan za mu fi ƙila tattaunawa a kan shi shi ne cututtuka wanda ake ganin su a zahiri a jikin mutum. So irin wannan su ne ainihin rashin lafiyan da muka fi sabawa da su, amma mu tuna su ma waɗancan ɗin rashin lafiya ne kuma akwai magungunansu a asibitoci. Rashin iya mu'amala da mutane, personalities disorder kenan, irin waɗannan su ma rashin lafiya ne, kuma su ma akan kai mutane asibiti a kansu kuma ana ba su magani akan irin wannan abun. Ko yanayin tunanin mutum duka rashin lafiya ne, za ka fi kusan an fi alaƙanta shi da asibitin psychiatry. Sai a ce wane na zuwa psychiatry, ba sai mahaukaci tuburan ne ake kai shi ainihin asibitin psychiatry ba, akwai sauran ainihin cututtuka wanda suke ƙila ba su kai wancan tsanani ba, da duka su ma rashin lafiya ne. Wannan kenan. Idan ka zo kuma za ka yi maganan rashin lafiya, yana da ainihin karkasuwa daban-daban yanayin rashin lafiyan da ainihin yake samun ma Gaɓuɓɓan jikin ɗan Adam da za ka gan shi a suran ɗan Adam. Akwai rashin lafiyan da yake faruwa sanadiyyan wasu ƙwayoyin cuta ne suka shiga jikin ɗan Adam suka haifar da wannan maganin, suka haifar da wannan cutar. Ƙwayoyin cuta yawanci wanda ba a ganin su da ido sai su shiga jikin ɗan Adam, sai su canza yanayin ɗan Adam da muka saba. Kaman misali yanayin ɗumin jikin shi, in suka shiga za su iya canza wannan yanayin jikin, ko yanayin yanda yake bacci, za su canza yanayin yanda yake bacci, ko su ƙara mai yawan bacci ko su rage mai yawan bacci, ko kuma ya ji bai yi komai ba ya gaji, ko ainihin ya ji kaman ana kwankwatsa jikin shi ko makamancin wannan. So akwai cututtukan da ƙwayoyin cuta ne suke shiga jikin ɗan Adam sai su sabbaba mashi irin wannan rashin lafiyan. Waɗannan su ne rashin lafiya masu yaɗuwa a cikin ‘yan Adam, ko akan ce musu infectious diseases. Rashin lafiya ne wanda suke yaɗuwa a jikin ɗan Adam. A mafi yawan lokaci irin waɗannan cututtukan shi ne idan wane na da shi, to wane da ke mu'amala kusa da shi ko ya yi mu'amala da wani abu da ya yi mu'amala da shi, to zai iya ɗaukan wannan rashin lafiyan. Ka ƙaddara misali abin da kusan muka fi sanin shi lokacin da aka yi COVID-19, cuta ce wacce amma wasu ƙwayoyin cuta ne suke sabbaba shi. So idan wani yana da wannan cutan, to zai iya samma na kusa da shi. Ko ka ƙaddara ƙila irin tarin huka, shi ma yana cikin irin waɗannan ɓangaren, ko ainihin da dai sauransu da yawa, kamar irin su zazzaɓin malaria, ƙwayar cuta ce take haifar da shi. Ko ka ɗauki irin su cutan kwalara, so su ma irin wannan cuta ne wanda suke yaɗuwa a cikin al'umma, wanda kuma ƙwayoyin cuta ne suke ainihin haifar da shi. Ko ka ɗauki irin cutan tsutsan ciki, ko ka ɗauki irin cutan ƙazuwa, to duka wasu ƙwayoyin cuta ne suke sabbabar da shi, wanda ke gefen wannan kuma ko wanda ke mu'amala da shi zai iya ɗauka. To wannan ɓangare ɗaya kenan ta cututtuka, cuta wanda take yaɗuwa a cikin ‘yan Adam. Akwai kuma wasu ɓangaren na cututtuka wanda su gadon su ake yi. Idan uwa tana da shi, to za ta ainihin ɗanta zai iya samu, ko in uba yana da shi, to ɗan shi zai iya samu, ko idan uwan da uban suna da shi, su ma za su iya samu. Waɗannan cututtuka ne wanda asali akan same su ta hanyan gado kenan. Misali, ka ɗauki cutan sikila, cuta ce wacce ake samun ta ta hanyan gado. Ko ka ɗauki wani ɓangare na cutar hawan jini ko cutar ciwon siga, cututtuka ne, ko kuma ka ɗauki ma cutar hauka, wanda muka fi sani da hauka, ko hauka tuburan, ka ga mutum ya zare. So cuta ce wanda wani lokaci yana daga cikin wanda akan iya gado shi kaka da kakanni. Za mu riƙa ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan lokaci bayan lokaci muna magana. Amma ka gane in an ce cuta kaza ta gado ce, ba dole dole sai babanka mahaifinka wanda ya tsuguna ya haife ka ko mahaifiyarka wacce ta tsuguna ta haife ka zai zama ka gado daga gare shi ba. In ka lura da kyau, za ka iya ganin wani, wannan shi ne baban shi, amma kai ka ɗauka ƙanin mahaifin shi ne ko wan mahaifin shi ya haife shi, saboda tare da shi suka yi kama kai tsaye. Ƙila mun fahimci wannan. Ko za ka ga ƙila kakan shi can na biyu ne na gefe, za a ce kai, wane ko ya yi kama da wane. To shi ma haka a cutan zai iya yiwuwa babanka wanda ya haife ka ko mahaifiyarka wacce ta haife ka ta gado wannan cutan, amma ita ba ta da shi, amma ƙaninta ko wanta ko wan babanka ko ƙanin kakanka shi yana da shi, saboda jinin ku ne, gadon ku ne, to kai sai ka ɗauko daga gurin wancan. Cutar gado kenan. Akwai cututtuka wanda yake gadon su ake yi. Akwai wasu ɓangare na cututtuka kuma wanda su cututtuka ne wanda Ba a yaɗa su a jikin ɗan adam, ba mu'amala da ɗan adam bai sa mutum ya samu wannan cutan. Misali, irin cutan hawan jini, dun na taɓe ka ko ka taɓe ni ko mun ci abinci tare ko ka ci abinci tare da ni ko muna aiki gu ɗaya, bai sa ka ɗauki hawan jini a tare da ni. Ko irin su cutan ciwon siga, shi ma ba dole ba ne wai dun kana da ciwon siga ni kuma na zauna nan tare da kai ya zama na ɗauka, ko irin ƙila cutan ciwon sashi ɗaya. So akwai waɗannan cututtukan wanda su kuma ba masu yaɗuwa ba ne tsakanin ɗan adam da ɗan adam, wato mu'amala da ɗan adam baya sanya ainihin mutum ya samu wannan cutar. Akwai wasu ɓangare na cututtuka kuma wanda suke zama cututtuka ne amma wanda suke yawanci shekaru ke haifar da su, wato daɗewa a duniya yake haifar da a samu irin waɗannan cututtukan, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi ko. So yau da gobe ke sa yawanci a samu irin waɗannan cututtukan. Kamar misali, wani lokaci za ka samu wasu mutane suna cutan da mukan kira shi, akan kira shi kaman ka ce ƙila osteoarthritis. Yawanci mutane kai tsaye a cikin gari za ka ji suna ce ma rheumatism, ko a ce ko shi ne wani lokaci za ka ji mutane suna cewa sanyi ya kama shi, akwai sanyi. Za ka ga ƙila gwiwoyin ƙafa ya zama suna ciwo, nan ƙashin baya haka za ka samu yana ciwo, da ya ɗan tashi sai ka ji yana ƙururus ƙururus haka, bai ma iya motsa su. So akwai irin waɗannan cututtukan kuma wanda yawanci kakan same su dama can ɓangaren wanda suka daɗe dai a duniya suna abin nan. So akwai irin waɗannan cututtukan, yau da gobe ne yake sa da daɗewa a same su. Akwai kuma wasu cututtukan da za ka same su, cututtuka ne amma da suke ainihin irin sa kaman ka ce wani ɓangare ne na jiki, amma sai ya zamana yana girman da ba shi ya kamata ya yi ba. Misali, kawai sai ka ga wani malolo ko wani ƙololo ya fito a jikin ɗan adam. Dama nan ai akwai ɗan nama ko? To kawai sai naman gurin sai ya cigaba da girma, yai ta girma, yai ta girma, yai ta girma. Ko fatan jiki misali akwai shi nan, sai kawai ka ga ya fara girma, yana ƙara yawa, yana ta ƙara yawa, yana ta ƙara yawa ko makamancin haka. So akwai irin waɗannan cututtukan da muke ce masu neoplastic diseases. Cututtuka ne wanda ainihin wani ɓangare na jiki amma ya koma yana girma ko yana ƙaruwan da ya wuce ainihin misali. Wanda kusan shi ne mutane sukan ƙiyasta shi ka ce ana ce mai shi ne cututtukan da muke ce ma cancers, ciwon cancer. Eh, haka wasunmu suke ce ma daji, amma ka gane cewa bambancin in a asibiti ko a kiwon lafiya an ce daji da bambanci da yanda Bahaushe ke ɗaukan shi daji. Saboda shi Bahaushe abin da yake ce ma daji, duk ciwon da bai gane shi ba kawai sai ya ce daji ne wannan. Wannan shi ne ƙa'idan Bahaushe. Amma yawanci akan fassara dai cancers da irin ainihin ciwon daji. Amma saɓanin yawanci abin da mu muka saba da shi, kawai da an ga abu ba a gane shi ba ko ya ɗan daɗe ba a je an yi magani ba, sai a ce ai daji ne. Sai wani ya ƙoƙarin fassara shi da cancer, saboda haka ake fassarawa a Hausawa suna fassara, ko ma'aikatan lafiya da suka ji Hausa sukan fassara cancer da sunan ciwon daji. So wannan su ne kusan kaɗan daga cikin karkashe-karkashen cututtuka da ainihin suke a cikin al'umma. Ban sani ba, mun yi minti nawa? Muna da sauran minti nawa za mu iya tsayawa mu ba da dama ko mutane su ɗan yi tambayoyi? To, kaman ba zai ishe mu mu ɗauki wata cuta mu gama ta ba gaskiya. Ban san me ya kamata mu yi ba. Wannan dai kusan zai zama kaman matsayin sharan fage ne da ainihin shimfiɗa. So in mun samu lokaci a gaba Sai ya zamana mun ƙara faɗaɗa shi. To ko kuma in muka ce in ka kalli kuma kasuwan cututtuka ta hanyan yanda ake maganin su, ta yanayin yanda ake yin maganin su, suma za ka iya kasa su ta ɓangare. Akwai cututtukan da maganin su ba da magani ne ake yi a sha, ko kuma ba da magani ne a shaƙa, ko ba da magani ne a yi alluran shi. Shi ma mutane suna da buƙatan su fahimci wannan. Duk wani abu da za a baka a asibiti kai amfani da shi, ko duk wani abu da za a ba mara lafiya ya yi amfani a asibiti ya yi amfani da shi, sunan shi magani. Ƙila mun fahimci wannan. Za ka samu wasu marasa lafiya sun zo asibiti, ce wani magani aka ba ku? Wallahi ba a ba mu magani ba, allura kawai ake mana. Ƙila mun fahimci wannan. So ba wai sai abin da ake sha da baki ne kaɗai magani ba. Ko ka sha da baki, ko ka shafa a jiki, ko ka shaƙe shi, ko a soka maka a jikinka, ko a sa maka a cikin jijiyanka, duka sunan shi magani. Ƙila mun fahimci wannan. Duka magani, ba wai wanda ake sawa a baki kawai a haɗiya ba ne shi ne magani. A'a, a asibiti in aka ce magani, duk wani abu da za a baka kai amfani da shi sanadiyyar rashin lafiya, to magani ne sunan shi. Ko shan shi ake yi, so akwai maganin sha, akwai maganin shaƙawa, akwai maganin shafawa, akwai maganin da ake yin allura a jijiya, akwai kuma maganin da ake yin alluran shi ainihin a cikin tsokan nama. So duk cikansu sunan su magani. So akwai cututtukan da suka shafi magani ake ba da su su warkar da irin waɗannan cututtuka. Ƙila mun fahimci wannan. Akwai kuma rashin lafiyan da aiki ake yi, kaman ka ce a yanke wurin, ko a shiga dai a yanka a yi wani abu a gurin. So akwai irin waɗannan cututtukan da ana ba da magani ne a yi amfani da su a samu waraka ba tare da ainihin an yi aiki ba. So irin wannan cututtukan su ake kira da medical illnesses. Za ka ji a asibiti an ce ai wannan medical illness ne, wato cututtuka ne wanda kula da su baya buƙatan sai an yi aiki, kula da su magani kawai ake amfani da shi. Misali, ka ɗauki irin su hawan jini, magani ne kawai ake sha, ba aiki ake ba. Ka ɗauki irin su ciwon suga, magani ne ake sha a yi amfani da su. Ka ɗauki irin su cutan ulcer, magani ne yawanci ake amfani da shi. Ka fahimci bayanin, na ce yawanci magani ne kawai ake sha, ba a buƙatan aiki, amma akwai lokacin da akan buƙaci aiki idan ulcer ce. Ka ɗauki irin su cutar asma, yawanci magani ne ake sha ba tare da an yi aiki ba. So da makamantansu. Akwai kuma cututtukan da ana buƙatan sai an yanka an yi aiki, ko kuma sai an yi wani abu, ainihin an taɓa gurin an yi wani abu makamancin haka, ko sai an yi aiki. So irin waɗannan su ake ce ma surgical illnesses, wato cututtuka wanda suka buƙaci sai an yi aiki. So da wannan za ka samu akwai wasu likitocin da bayan sun zama likitoci za ka ga sun ƙware kawai akan cututtuka ne wanda suka shafi a yi aiki. Akwai kuma wasu za ka samu likitocin su sha'awansu kawai ba su buƙatan sai sun yi aiki sun sa hannunsu, kawai za su yi amfani da ƙwaƙwalwarsu ne su rubuta maka magani. So akan samu irin wannan karkasuwan, za ka samu in likitoci sun kai wani yanayi sukan zama haka. So akwai surgical illnesses wanda ya shafi a yi aiki, akwai kuma wanda medical illnesses ne wanda bai buƙatan aiki. Wani lokacin kuma sai ka ga an kasa asibitin, ana maganan cewa akwai cututtuka da yara ya fi shafa. Za ka samu a asibiti in suka ce yaro, a mafi yawan lokaci suna nufin wanda bai kai shekara 18 ba. So duk wanda bai kai shekara 18 ba yaro ake ɗaukan shi. So akwai cututtukan da aka fi samu ga irin waɗannan. To za ka samu akwai ɓangare musamman da aka tattale shi domin wa'innan. Ko wani gurin kuma za ka ji sun ce maka wanda ba su kai shekara 15 ba, sai ka ji an ce maka wannan ɗakin yara ne. So akwai cututtuka da ya fi shafan waɗannan.
Ko kuma ka ji an ce wannan ɓangaren dattijai ne, geriatric. Yawanci a ƙasar nan ba a fara, yawanci ba a samun ɓangare keɓantacce ga irin wannan, amma shi ma akwai ɓangare na musamman wanda yake irin 'yan shekara 65 ne zuwa sama, su kawai suke wannan ɓarayin, saboda akwai cututtukan da yawanci su suka fi kamuwa da irin wannan cututtukan, an kira su geriatrics, manya-manya dattijai sosai haka. So za ka samu an keɓance masu ɓangaren su daban. Ko kuma akwai wasu cututtuka da yawanci yana da alaƙa ne da ainihin al'auran mata ko dangane da haihuwa. So irin wannan cututtukan da ya shafi al'auran mata da kuma abin da yake zagaye da haihuwa, mace ta ɗauki ciki ta haihu, to shi ma kakan samu an keɓance masu wani ɓangare daban nasu. To shi ne za ka ji an ce ai wa'innan su suna gynecology ne, obstetric and gynecology. Abin da ya shafi cututtuka da ya shafi al'auran mata shi ake kira gynecology. Cututtukan kuma da suka shafi ɗaukan ciki da haihuwa da abin da ya yi kusa da wannan gurin su ake kira obstetrics. So sai ka ji an ce wane ai yana obstetric and gynecology. So su ne wa'innan kuma ɓangarorin na ainihin rashin lafiya. So wannan dai kusan su ne in za a taƙaita magana akan mene ne lafiya, mene ne cuta, ɓangarorin rashin lafiya. So za mu ƙarƙare da wani abu da yawanci za ka samu mutane suna yi idan ba su da lafiya. Akwai wani ɗabi'a da mutane suke yi wanda ba abu ne mai kyau ba, ko kuma yawanci wahal da kai ne. Bai da lafiya sai ka ji ya ce bari in je a yi min gwaji, ko a yi ultrasound ne ai, ko na yi ultrasound, sai ka ji ya zo yana cewa to da Allah na yi ultrasound a duba min, ko ai na je na yi gwajin jini, ga shi a duba min, a rubuta min magani. Wannan yawanci wani abu ne da mutane suke yi na wahal da kai da ba buƙatan shi. Yawanci a asibiti idan ka ji an ce, saboda yanda ake ganin marasa lafiya shi ne a asibiti, ƙa'idan shi ne yawanci mara lafiya zai faɗa ma likita ga abin da ke damuna. To shi kuma daga lokacin da ka ce ga abin da ke damuna, so likita zai fara tunanin ƙila wasu cututtuka kaman guda biyar ko guda 10 su ne sukan zo da irin abu kaza haka. In ka gama bayanin, so kana cewa ina da kaza, ina da kaza, kaza ma na damunka, to yana ciccire wasu daga cikin wanda ya tunani. Saboda da ka misali da ka zo ka ce ina jin zazzaɓi, jikina na zafi, yawanci abin da zai zo ma likita a ƙwaƙwalwa shi ne kusan cututtuka guda 10 ko guda 15. In ka ce da ciwon kai, sai ka ga ya cire wasu. Akwai ƙuraje ma, rashes a jikina, ƙuraje na fito min, so zai ƙara cire wasu daga cikin sanda ka abin nan. Akwai kaza ma, so zai ƙara dawo da wani ƙila. To sai ka ji ya tambaye ka, to akwai kaza? Sai ka ce eh. Eh ɗin nan da ka ce, to ya shigo da wani cutan ne ko ya fitar da wani cutan ne? A'a da ka ce ya shigo da wani ne ko ya fitar da wani, abin da yake sawwarawa kenan a cikin ƙwaƙwalwan shi. So daga lokacin da duk ya haɗa gama wannan, so za ka samu ƙila ya zo a ƙarshe yana da cututtuka guda uku ne, biyu da yake tunani a kan shi. A lokacin da yake da tunani kusan tabbaci akan cuta ɗaya, kawai za ka ga ya rubuta magani ya ce je ka. Amma daga lokacin da ya zamana yana da tunanin cuta biyu, uku ko huɗu ko makamancin haka, to wannan ya wuce al'amarin tambaya, sai ka ji ya ce mu ga kaza, sai ya duba kaza. To dubawan nan da ya yi, ya cire wasu ne ko ya ƙara sa wasu ne a ciki? Duk in ya gama wannan, ya zamana yana da cututtuka biyu, uku, huɗu ko makamancin, sai ya ce to je ka ai gwaji kaza. Wannan gwajin da ya ce ka yi, yana so ya ƙara cire wasu ne ko ya tabbatar da wasu? So a mafi yawan lokaci kuma za ka ga ya rubuta ma wanda zai gwajin, ka duba min abu kaza da kaza. So wannan duba min abu kaza da kazan, to sai ya kawo mashi. To dama can ya yi tunani, ya san abin da yake tunani, ya kaza, abu kaza yake nema ko abu kaza ne yake neman ba zai gan shi ba. To da ka kawo sai ya ce okay, to abu kaza ne, sai ya rubuta. To a lokacin da Ba likita ya ganka ba, bai san tunanin rashin lafiyanka ba, ka je kai wannan gwajin ka zo mai da shi, ba zai iya fassara wannan abun ba. Ƙila kun fahimci wannan da kyau, ba zai iya fassara shi ba. Ko kuma misali, ko da ma a ce likita ne, amma ba shi ya ganka ba, saboda ba tunanin shi ba ne yin wannan gwajin, to in ka kai ma wani likitan daban wanda ba shi ba, shi ma abu ne mawuyaci ya iya fassara wannan gwajin. To sai ka gane cewa a ce an ji ciwo kaza, bari a je a yi ultrasound, to a kawo ma wane ya duba tunda likita ne. A mafi yawan lokaci za ka samu mutane suna ɓannan kuɗinsu ne a banza, saboda ba a aike su su yi ba, bai yi tunani akan komi ba akan rashin lafiyan, ballantana ya ce wane duba min kaza. To shi kuma wanen kawai sai ya je ya duba komi sai ya kawo mashi, ta ina zai iya fassara shi? Zai ɓata ma kanshi lokaci ne a mafi yawan lokaci. So shi yasa za ka samu wani lokaci inda za ka yi gwaji ka kai asibiti ko kai, sai ka ga an ajiye shi a gefe, ko kallon shi ma mutum bai yi. Sai wannan ma ba su da hankali, na kashe 5,000 aka yi min wannan abun, amma kawai ya, saboda duk in an ce gwada kaza, tunani ne yana neman wani abu kaza ne, ko kuma yana neman kar ya ga abu kaza ne domin ya tabbatar da abu kaza. So in ka je ka yi gaban kanka kawai, to za ka samu. So shi ma akwai irin wannan abun da mutane suke yin shi, wanda mafi yawan lokaci za ka samu ɓannan kuɗi mutane suke yi. Wani in bai so ya nuna maka wannan abun, zai karɓa, sai ya kalla, sai ya karanta, sai ya jinginar da shi a banza, ya ce to mene ne kaza da kaza da kaza, eh, sai ya riƙa dubawa, sai ka ga kaman cewa wannan gwajin ne da ka yi amfani da shi, amma nan ko ƙarshe inda ka fara ganin likita ne ba tare da baka kashe wannan kuɗin na banza ba, ka yi wannan gwajin. Ko kuma bayan nan sai ya ce to ƙara kaza, yi kaza, saboda wannan kuma ka yi ɓarnan kuɗinka ne, ga gwajin da ake buƙatan ka yi shi a gurin. So wannan shi ma muna da buƙatan mu fahimci wannan abun. Ina ganin sai mu ɗan tsaya a nan, in mun zo zama na gaba sai mu ɗauki ɗaya daga cikin wasu cututtuka. Sai mu ba da dama a ɗan yi tambaya biyu zuwa uku insha Allahu. Yawwa, babu ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, kaman akan gwaji ɗin, wato idan mutum bai da lafiya, no need a ce ya je ya yi gwaji, ya soma zuwa ne ya ga likita, likitan shi ne zai ba shi daman da in gwajin ne ma zai je ya yi kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ko da kamar a ce hoto ne haka, mutum ya ji cikin shi ƙila yana abun nan, no need ya je ya yi hoto, ya kamata ya je gun likita ne ya faɗa mai, shi ne zai ba shi umarni ya je ya yi wannan abun nan ɗin kenan ko?
Ƙwarai da gaske. Ai kamar yadda na ce, in ka yanzu misali ciki na ciwo, alamun cututtuka ne da sun fi 30. To ai hoto a gwada mene? A nemi mene?
Ai mu malam a namu tunanin ƙila idan aka je aka yi hoton, duk abin da yake ciki zai nuna, shi kuma likita a matsayin shi wanda ya san aikin shi ne, in ya duba sai ya gani.
Yawwa, to a hakan ba yi, bari misali, akwai wani cuta na ciwon siga muna kiran shi DKA, ban san yadda zan fassara shi da Hausa ba, diabetic ketoacidosis. Siga ne ya hau ya yi sama, amma abu na farko da mara lafiya zai yi shi ne ƙullewan ciki, cikin shi zai dinga bala'in ƙullewa, in ka yi hoto ba abin da za ka gani. Misali akwai wani rashin lafiya, rannan ina ce maka zan je Kaduna in dawo, wani ya matsa min sai na zo don Allah in duba mashi. Ko da na je, mara lafiyan ya kusan ya suma, bai san inda kanshi yake ba. Maman shi, yaro ne bai wuce ɗan shekara 18, 19 ba. Mene ne? Ce ai cikin shi ne yake ƙullewa da ulcer, yana taso mashi da ulcer da ƙullewan ciki. Amma yana da ciwon siga ko? Eh, da mene? Abin da ya fara zuwa min a ƙwaƙwalwa shi ne ya samu irin wannan abin da muke ce ma diabetic ketoacidosis ɗin. Sai na ce ka ga ƙullewan ciki ne ko? Sai na ce a gwada min fitsarin shi, kawai abin da na ce kenan, gwada min fitsarin shi, akwai wani abu ƙwara ɗaya da nake nema in gan shi ya yi sama domin in tabbatar. Ana yi na gan shi ya yi sama, sai na ce Ba shi kaza, ba shi kaza. Kafin isha ya farfaɗo, kafin isha ya farfaɗo, zuwa washegari ya fara cin abinci, yana harkokin shi. Wannan gwajin na fitsarin, ina jin ana yin shi ko ₦300 ne ko ₦500. Inda ya haɗu ya je gwajin hoto fa, za a ce ya biya 2,500 ko 3,000.
Kuma ba za a gani ba.
Ba abin da zai gani. So saboda haka in an ce gwada kaza, akwai dalilin da yasa a gwada, ana so a ga wani abu ne ko ana so kar a ga wani abu ne. Je kasuwa ka siyo, je ka kasuwa kawai sai mutum ya tashi, to ya siyo mene?
A faɗa me zai siyo.
Yawwa, so dole sai ya sani, ƙila kayan miya ake so ya siyo, kayan da za ko a kayan abincin wanda za a yi jollof ne, ba wanda za a yi shinkafa da miya ba. Ka san ko da bambanci ko? Je ka yi min cefane, ainihin maganar shi, je ka yi cefane, to cefanen mene? So kamar haka ne ai, je ka yi gwaji, gwajin mene? Misali, za ka samu mutane da yawa sun ce an je an yi ultrasound an ga ulcer. Ƙarya ne, ba wanda zai ga ulcer da wannan ultrasound ɗin da muke yi. Gwajin da ake yi a ga ulcer, yanda ake yin gwajin, wani ƙaton abu ne haka za a zurmuƙa maka a cikin baki, ana yin hoto, za ka gan shi da screen kamar haka. Likitan ya sa shi a ciki yana kallon abin yana tafiya. To irin wannan gwajin ne kaɗai ake ganin ulcer. Kuma za ka samu yanzu kusan ana yin irin wannan gwajin zai kai irin kimanin 10,000, 15,000, 20,000 ne ake yin shi. Amma ba wani wanda zai je ya maka irin wannan a ɗan goggoga maka abu haka, a gwada haka, a yi haka, a yi haka, ka biya 2,000, 3,000 ko makamancin shi a ce an ga ulcer. Ba ulcer aka gani ba. An ga wani abu da ya kama da ulcer, wanda sa hannu da likita kawai zai yi a cikin cikinka ya isa ya ga wannan alamun da ya kama da ulcer ɗin da wancan hoton zai ce maka ya ga ulcer. So wannan dai kusan shi ne. Allah ya sa mu dace. Ina ganin shi kenan ko?
Malam, sai akwai wani abu da likitoci suke yi, dan ya faru gare ni. Matana ta je an yi mata hoto, ya ce ta je ta yi hoto har sau biyu. To shi kenan, da ta zo sai ya rubuta mata magani, ya ga hoton. To sai ya ce ta dawo bayan sati 2. Da ta dawo, tana dawowa sai ta ga wani likitan ba shi ba. Yana zuwa, dama shi wannan ya ce in za ta dawo ta dawo da hoton da ta yi. Shi kenan, tana dawowa ya zo ya gani, sai ya ce shi bai gane abin da hoton ke ciki ba, ta je ta sake yin hoto. Ya sake rubuta mata hotuna har guda biyu. Wannan abu ya bani mamaki, me yasa haka ke faruwa?
So akwai wani magana da yawancin ƙila wanda suke yawan hulɗa da ni kan ce masu, ka riƙa bambance mai aiki a asibiti da likita. Abu biyu ne daban, suna da bambanci. Ba duk mai shiga asibiti yana aiki a asibiti ba ne likita. Amma dai mu a al'adarmu kawai duk wanda muka gan shi a asibiti sunan shi mene? Sunan shi likita. So a mafi yawan lokaci kuma za ka samu, musamman in ba asibitocin gwamnati ba ne, tantance waye likita da ba likita ba yana da wahala ga mara lafiya. Kusan yawanci ƙila asibitin gwamnati ne kawai in ka je, duk wanda yake likita ne za ka ga daban yake. Yanda aka tsara mai aikin daban ne da wanda ba shi ba. So akwai wannan matsalan da muke samu da wanda suke hayan sunan a cikin gari ko a asibitoci na kuɗi, za ka samu ana wannan. So sannan kuma kamar yanda na ce maka, wannan ultrasound ɗin da yawanci ake hoton, akwai wanda za a ce mai duba min wane na da ciki ko ba ta da ciki. Hoto ne za a yi. So saboda haka in ya je ɗaukan hoton kawai nan ɓarayin zai tsaya ya duba. Akwai wanda hoto ne zai yi, amma zai ce ne duba min ruwan da ke taruwa idan zuciya ta gaza. To wannan gurin kawai zai je ya duba. Akwai zai ce kai min hoto, akwai wani abu da ake ce ma prostate enlargement, za ka samu maza idan suka ɗan kai irin shekara 50, 55 ko makamancin shi, za ka ga yana yawan yin fitsari musamman da daddare. Ko in ya je zai fitsari, kafin ya isa bayi sai ka ga fitsarin ya zubo mashi, ko sai ya gama ya tashi Ya yi tsarki zai sa wando kuma sai ya ƙara samun irin wannan. Akwai abin da muke ce ma prostate enlargement. To akwai hoto da za a yi, likita zai ce duba min wannan prostate ɗin ya girma ko bai girma ba. So in ya je wannan abin kawai zai duba mashi, duba min hanta na da matsala, shi in ya je to wannan hantan kawai zai duba. Ba zai taɓa yiwuwa mai yin hoto ya duba komi a ciki ba a lokaci ɗaya, ba zai taɓa yiwuwa ba. So in ba a faɗa mai me zai duba ba, to shi ya fi sauƙi ya rubuto maka shiririta. Sannan akwai wani abu da za ka samu kuma, musamman wannan hoton da ake yawan yin shi. Hoto bayani ne zai ce na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Misali yanzu da za ka ce ma, da za ka zo za ka sai gida, sai ka ce Mustapha da Allah je ka duba min gidan can, ina so zan siya. Idan Mustapha ya zo ya ce maka ina ganin akwai matsala da kaza, ko kuma gidan nan ya yi saboda kaza da kaza, kai tsaye za ka yarda da shi. To ka ce Aɗa'u je ka duba min gidan can, ina so in sai gida. In ya zo ya baka labari, kana ganin za ka iya yarda da wannan labarin? Ba harkan shi ba ne. Ƙila ka fahimci wannan. So yawanci hoto za ka samu shi ne za ka ji in za a yi hoto, yawanci likitoci za su tura hoto, za su ce ka je guri kaza ba guri kaza ba. Saboda ya san wane ne zai yi, ya san ƙwarewan shi ko rashin ƙwarewan shi. Saboda labari ne kawai ake rubutawa, kowa zai iya ba da labari ai hoto. Saboda shi kaɗai ya ga abin da ya gani, kuma ba wai zai ɗauko hoton ne ba ya sa, ko wannan abin da ka ga an ɗan laƙa, ɗan abu kaɗan ne a cikin abubuwa da yawa da ke cikin cikin aka laƙa a jikin wannan abu. So saboda haka ba za ka, kai likita da aka kawo maka wannan sakamakon ba za ka iya ganin komai ba. Ainihin abin da kake gani kawai na ga kaza, na ga kaza, da kaza, da kaza, da kaza, to ina tunanin kaza ne. So idan shi mai ba da labarin kana da tuhuma a kan shi, to maganan banza ne wannan hoton. So za ka samu sai ka ji an ce in ka zo da hoto sai ya duba sai ya ga ina aka yi, sai ya ce ba zai amfani da wannan ba. Saboda bai da tabbaci da waɗannan gurin ko bai san wa suke yi ba. Yawanci in za a yi hoto sai ka san wa ke yi, ka san ƙwarewan shi ko rashin ƙwarewan shi, sannan kake yarda da labarin da ya baka. So shi ma akwai wannan matsala. Shi yasa to in ka je kai hoton ma kuma ka kawo ma wani wanda bai san ƙwarewan da ke gurin ba, to yana da wahala ya iya amfani da sakamakon hoton. So wannan shi ne abubuwan. Asibiti dai guri ne mai sarƙaƙiyan gaske. Ina ganin shi kenan ko?
Shi mutane kuma alal misali kamar su marasa lafiya, abin da suke fassarawa da yin hoto. Alal misali na je ni na yi hoto, sai na kawo maka ka ce kai ba shi kake so ba, na wuri kaza kake so. Yawancin mutane suna ɗaukan shi akan a'a, can inda aka je baka da Percentage.
commission.
Akai inda kake turawa to akwai wani percentage duk yawan mutane da kai kake da percentage. Yawancin dai mutane abin da suke fassarawa dai akan kenan.
Eh, akan samu irin haka ɗin, amma dai asali yawanci za ka samu in ka ga likita na abu a mafi yawan lokaci wannan shi yake kallo. Amma kamar yadda na ce ma, shi asibiti guri ne da akwai haye da yawa a cikin shi, akwai kuma me yake da suna amfani da dama a cuci mutane. So shi ma ana yin irin wannan ɗin, ba ka isa ka ce ba a yin shi ba. Akwai wannan wasu wurin yin hoton musamman wanda za ka samu ba standard gurin yin hoto ba ne, kawai na ‘yan bani na iya ne. Suna da wannan, za su ce yawan wanda ka turo min, duk in ka turo min mutum ɗaya za a baka 200 ko za a baka 400, in an caje shi 1,500 ne za a baka 10% ko makamancin. Akwai wannan tabbas. Amma dai asali shi ne musamman hoto da yake labari ne ake badawa, sai ka san wanda ya yi hoton sannan za ka iya aminta da labarin shi. To.
Gaskiya muna da ƙarancin wayewa akan in dai aka je asibiti to kowane in dai aka ga ya ɗaura riga, ba a san na wanke-wanke ne ba, ba a san ko na ko waye ba ne.
Gaskiya ne, akwai wannan tsakani da Allah. So kusan kuma ƙila yau da gobe cikin tattaunawan nan mutane ƙila za su iya tantancewa a hankali a hankali. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.